Assalamu alaikum, barka. Idan farkon zuwan ka na wancan channel, ka daure ka danna mana subscribe, alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode. ‘Yan uwa da yawa suna tambayan cewa ya za su yi su ringa yin testnet ɗinsu yana yin smoothly. So abu mai mafi sauƙi da za ka yi shi ne ka yi downloading su Kiwi Browser, Mises Browser da kuma sauran browser na Web3 da muke da su. Ko kana da MetaMask, za ka yi amfani da irin su MetaMask da su OKX wallet, Web3 wallet da su Trust Wallet ko Phantom Wallet za ka yi amfani da su. To abu na farko dai, kar in cika ku da surutu, kun ga Mises Browser yana da kyau gaskiya wurin amfani. Ka yi amfani da shi, ka zo ka nema bidiyon yadda za ka yi extension, ka yi extension ɗin shi, akwai inda ake yin extension. So bayan ka yi extension, ka zo cikin browser ka kamar haka, ka kwafo link ɗin da kake so ka yi amfani da shi, ka maido da abun nan ɗinka desktop mode, wayarka ka maida shi desktop mode kamar haka. Sai ka zo yanzu ga link ɗin, bari muyi copy ɗinsa. Muyi copy ɗin link yanzu, muyi copy ɗin link. Ina ga za mu fara amfani da MetaMask ne saboda ku fahimci abin da nake ƙoƙarin faɗa muku. Yanzu misali, mun shigo wannan browser, ko ba haka ba? Sai ka zo extension ɗinka, already kana da extension, kun ga abin da ake rubuta extension. Za ka yi adding na wallet ɗinka a kansa saboda za ka yi kawai ba sai ka minimizing ka fito ka ƙara shiga MetaMask ko OKX wallet ba. Yanzu kun ga bari mu shiga MetaMask kamar haka. Yanzu kun ga mun shiga cikin MetaMask ɗinmu kamar haka. Bari buɗe. Yanzu sai ka zo wurin browser kamar haka. Ka taɓa kan wurin browser, sai ka je sama can wurin da ake pasting link, ka yi pasting ɗin link ɗinka. Yanzu sai ka yi connecting. Ka zaɓa wallet ɗin da ka yi connecting da shi, ka yi connecting. So yanda ake amfani kenan. Hanya ta farko kenan in za ka yi wannan abun. Sai kuma hanya ta biyu, MetaMask kusan already wallet ɗaya ce, wallet ɗaya ce tasu. Amma OKX suna da tsari. Yanzu misali idan testnet kake yawan yi, ka yi amfani da su Ruby wallet da su OKX da sauran wallet. Amma OKX suna da tsari gaskiya, ba in kana yawan yin amfani da multiple account za su iya baka matsala sosai gaskiya. Sai dai idan zai kasance kana canza wallet, kamar yanzu ka yi da OKX wannan, wani kuma sai ka canza ka yi ta da wani. So haka ya kamata. Mun san cewa activities ɗin ba ɗaya ba ne. So duk da activities ɗin ba ɗaya ba ne, so amma duk da haka in dai za ka yi amfani da importing, ka ringa importing, to in sha Allahu duk zai zo cikin sauƙi. Za ka yi shi cikin sauƙi ba tare da ka ɓata lokacinka ba. To wannan strategy ne wanda nake son ku riƙe shi saboda strategy ne mai kyau gaskiya. Strategy ne mai kyau wanda in kana da waɗannan browsers da yawa za ka abun nan. Yanzu misali ka je cikin extension ɗinka, sai ka kwafo passphrase ɗinka na wallet ɗin da kake so ka yi importing wanda kake activation na testnet ɗinka kamar haka. Yanzu in ka zo ka yi copy na passphrase, sai ka je cikin wallet ɗin da za ka yi amfani, kake son ka ringa amfani da shi. Bayan ka yi copy, yanzu bari mu je Phantom, bari mu yi amfani da Phantom. Yanzu mun shigo cikin Phantom, instead of creating sai ka yi Electric Hub account, sai ka zo import recovery passphrase, sai ka taɓa import recovery passphrase. So ga shi, sai ka taɓa import, nuna ma import account, sai ka sa continue, continue, sa password, create password, sai ka sa password kamar haka. So ga shi, in ka yi minimizing ka duba wancan wallet address ɗinka na extension ɗinka, kun ga wallet address uku, kun gani guda uku, za ku gansu duk iri ɗaya ne wanda aka yi importing. To yanda ake yi kenan. Da zarar kun fahimci wannan bidiyon, yanda ake yi kenan a ringa activation duka wallet ɗinka zai zama ka yi linking ɗinsu sun zama iri ɗaya, wallet address ɗinsu sun zama iri ɗaya.
In ka sa kuɗi a cikin guda ɗaya, za ka ga duk sun bayyana a cikinsu. So yanda ake kenan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku daure ku danna subscribe, alamar ƙararrawar sanarwa. Mun gode.